Wanda na rantse da girman Allah, wallahi ba ni ka fara rantsuwa ta, inda wannan shugaban namu yanzu zai ɗora yawo, wani daƙiƙin miskini talaka mai neman kuɗi, wallahi zai iya ɗaukar bindiga ya halbe shi, sanadiyar shi a tara mai duniya a ɗaga shi. Kuma a daidai wannan halin da ake cike, gaya mani menene abin da ɗan adam yake so na rayuwa wanda ba za a iya bashi ba idan ya halba wannan shugaban namu wanda ya zama alaƙaƙai, an rasa yadda za a yi da shi. Wallahi wannan jagoran namu na Nijar, abin da yake a kai alamar cewa ya gogu, ya karanci rayuwa, kuma ya gaje ya ga yau dattijo ne. Domin hatta yin zaman shi da yake, kaji wasu 'yan jarida sun fara gwanciri tsoma, to ya aka yi yanzu an yi shekara ya ƙi huta, ko ya je wata jiha yawo, ko ya je ziyara ya ga talakawan shi. Munafurci ne, mummunan magana ce, kalma ce wadda a zahiri sai kamar mai kyau, amma akwai mummunan manuwa a cikinta. Ya je yawo ku halbe shi, ya huto ku kashe mamu shi, ku bar mu cikin baƙin ciki da zillimi. Don haka ya yi daidai, Allah ya ƙara mai tunani na ƙara laɓewa da ɓoyewa, ya ci gaba da gallaza masa a ɓoye. Haka ake so. A cewa wai ɗora yawo, ya ɗora hita yana ziyarar jihohi, yau mene ne abba ai ba iya wakilta? Komi yake so ai zai wakilta, kuma komi zai gudana da izinin Allah. Amma su munafukai suna nan saboda jin baƙin cikin yanda Nijar ta ɗauko hanyar haɓaka da ci gaba, kullum zagon ƙasa suke so su yi mata. Ya za a yi a tumɓuce ta, amma sa ta talaɓaɓiya? Haka nan ne fatan su har kullum. Mu kuma Allah muke faɗa mu. Da izinin Allah, duk abin da zai zama matsala, Allah ba zai bari bai faru ga bayan Allah da suke cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda haka 'yan uwa musulmi, wanda ya bada rayuwan shi, ya sadaukar da kanshi, ya san kowane lokaci ya iya haɗuwa da ƙalubale, amma ya yarda saboda ya kama maka, kuma sai ya dawo kai da yake kama maka kana hararen shi, kana ganin matsalan shi. To wani irin hali ne gare mu mu 'yan Nijar? Kai kamance da cewa mu baƙaƙen mutane, musamman 'yan Afirka, tunda aka cire duniyan nan ba mu taɓa kama ma juna ba muka aikata alheri. Kullum sai dai mu kama ma junanmu, mu zalunci junanmu. Yanzu wanda yake da ilimi akan baƙin mutum kuma ɗan Afirka shine zai fitawa yana ya sake kawai hankalin shi kwance ya tai ko ina a cikin irin wannan halin da ake ciki. Wanda na rantse da girman Allah, wallahi ba ni ka fara rantsuwa ta, inda wannan shugaban namu yanzu zai ɗora yawo, wani daƙiƙin miskini talaka mai neman kuɗi, wallahi zai iya ɗaukar bindiga ya halbe shi, sanadiyar shi a tara mai duniya a ɗaga shi. Kuma a daidai wannan halin da ake cike, gaya mani menene abin da ɗan adam yake so na rayuwa wanda ba za a iya bashi ba idan ya halba wannan shugaban namu wanda ya zama alaƙaƙai, an rasa yadda za a yi da shi. Menene ba za a iya bashi ba? To kuma ga kwaɗayin baƙi da daƙiƙancin mu na 'yan Afirka baƙaƙe da rashin fahimtar mu da duhun kan da ke gare mu, kana ganin har yanzu kai kana tsammanin dukkanin 'yan Nijar yanzu kowa yana nan da wayayyen kai, da jami'an tsaron gaba ɗaya da kowa, kowa ya yarda 100% a ɗaukaka Nijar, a sama mata hanyar tsira. Yau shi wani 'yan Nijar ta tsira, shi bai tsira ba. Shi wani yana nan in dai Nijar ta ci gaba, to shi ya ci baya, kuma cikinmu yake. Yana nan in dai aka samu yanda ake so a Nijar, to shi ya rasa yanda yake so. To kuma shi yana ganin sai dai gaba ɗaya ƙasar Nijar a rasa yanda ake so akan shi yanda yake so. Don haka sanin ya kamata ne da kuma karantar rayuwa. ‘Yan uwa musulmi, wallahi duk wanda ya karanta tarihuhuka na rayuwa, irin abubuwan da baƙaƙe suka ɗora yi ma kansu da kansu da ƙeta.